Wannan lamari shi ne ya harzuƙa Malam Abubakar, don haka ya yi sanarwa da babbar murya cewa, "Na ba ku kwana 3, duk wanda ya san shi ya yi wannan abin ya fito, idan kuma mutum bai bayyana nan da kwana 3 ba, to cikin nasa zai yi bindiga ya mutu."
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Mai gari da Bishira sun yi zaton gama garin mafarki ne kawai irin na wanda ya saka abu a ransa, amma kwana na biyu da na uku duk sun sake yin wannan mafarki kuma kala ɗaya. Husna a cikin fararen kaya da bulala a hannunta tana waƙar "Ban zubar da ciki ba." Sukan rasa amsar da za su ba ta, wannan dalili ne yake sa ta yi ta zanarsu da bulala suna gudu. Kuma wani abin da ya ƙara ɗaure musu kai shine idan suka tashi daga bacci duk sai su ji jikinsu yana yi musu ciwo. Lamarin na yi wa Bishira yawo a ƙwaƙwalwa, shi ya sa a rana ta uku ta yanke shawarar faɗa wa Murja, domin wannan ba gama garin mafarki ba ne, dole akwai dalili. Lokacin da Murja ta gama jin labarin sai cewa ta yi, "Bishira, da alama kin saka wannan lamari a ranki sosai, shi ya sa ma kike wannan mafarkin. Shawarar da zan baki ita ce ki manta da Husna, ki ɗauka ma ba ta taɓa wanzuwa cikin rayuwarki ba. Daga nan ne za ki daina irin wannan mafarkan." Bishira ta ji ta gamsu da shawarar, duk da kuwa ta san cewa ba ta san ta yaya za ta cire Husna a cikin ranta baki ɗaya ba, amma kuma za ta gwada. A ranar da aka cika sati, daren ranar mutane da yawa sun sha ɗan banzan duka a wajen fatalwa Husna. Na farko yana tafiya misalin ƙarfe 10n dare, can ya hango mace cikin fararen kaya ta nufo inda yake tana waƙa. "Ban zubar da cikin ba, amma suka kashe ni. Wai zubar da cikin ne ka nemo shi ko in zane ka." Ya tsaya ya saurara da kyau amma bai kawo cewa da shi take ba, don haka ya yi yunƙurin ci gaba da tafiya. Ai kuwa cikin sauri irin wanda ba na mutane ba ta nufe shi ta fara zabga masa bulala. Yana gudu yana ihu haka ya faɗa cikin gida, sannan ne ta ƙyale shi. Washe gari kusan mutum 10 ne suka ba da labarin dukan da suka sha a wajen fatalwa, amma babu wanda ya gaskata su. Wasu ma don izgili cewa suke, saboda kai gara ne kawai sai ka tsaya wata na dukanka da bulala don kawai ta saka fararen kaya? Wataƙila ma namiji ne ya shigar mata yake tsorata ku. Su dai waɗanda abin ya faru a kansu ba su ce komai ba, fatansu ɗaya shi ne masu yi musu dariya su ma su gamu da ita a daren yau. Ai kuwa hakan ce ta faru, domin da dare gari gaba ɗaya rikicewa ya yi da ihun mutane. Fatalwa ta jibgi mutane da yawa, wasu duk sai da ta kukkumbura musu jiki da bulala. Washe gari labari ya bazu a cikin ƙauye, wannan karan cikin tsoro ba cikin izgili ba. Wallahi ina tsaka da tafiya kawai na ji waƙa a hankali. Ban zubar da ciki ba amma suka kashe ni. Wai zubar da cikin ne ka nemo shi ko in zane ka. Ya ce da kaɗan-kaɗan sautin kiɗan na matsowa kusa da ni sai ga ta a gabana. Na ganta sarai, Husna ce cikin fararen kaya riƙe da bulala. Haka ta riga dukana tamkar an aiko ta, sai da na gudu na shiga cikin gida kana ta ƙyale ni. Wani da abin ya faru da shi ne yake ba mutane labari. Wasu sun gaskata, wasu kuwa har zuwa lokacin ba su gaskata ba. Amma kuma cikin kwana 2 abu ya yi ƙamari. In dai za ka fito waje bayan sallar magariba to sai ka haɗu da fatalwan nan, kuma sai ta yi maka shegen duka. Wata safiya mutanen ƙauyen suka nufi fadar mai gari domin a nemo mafita. Mai gari ya jinjina kai aka shiga tattaunawa da manyan gari domin neman shawara. Da yawansu sun ba da shawarar mutane su bar fitowa da daddare. Mai gari ya aminta da wannan shawarar, ya sa aka yi shela cewa daga ƙarfe 6 idan mutum ya fito waje to jikinsa ne zai gaya masa. Kwana 2 shiru babu wanda aka daka, mutane sun bar fitowa da daddare. Amma a rana ta uku sai wani abu ya faru wanda ba su yi zato ba. Da farko mata ne suna jan ruwa a cikin rijiya bayan la'asar, kawai sai ganinta suka yi ta bayyana. Fatalwa Husna riƙe da bulala tana waƙar da ta saba. Tun kafin ta ƙarasa waƙar ma suka fara gudu, ita kuwa ta ringa bin su tana dukansu da bulala.
Garin ya rikice da guje-guje domin duk wanda fatalwar nan ta tarar in dai bai shiga gida ba sai ta zane shi. Wannan lamari ne ya jefa tsoro a zukatan mutanen ƙauyen Bare-bari. Suka gane cewa lallai wannan ba gama garin fatalwa ba ce irin wacce suke jin labari. Haba, fatalwa da rana, a ina aka taɓa yin haka? Washe gari kuwa aka yi gangami aka koma wajen mai gari. Mai gari ya sa aka kira limamin garin domin neman shawara a wajensa. Liman ya lumfasa kana ya ce, "Yallaɓai, ni ina ganin kamar akwai wani saƙo da wannan fatalwar take son isarwa. Tamkar dai an yi wa Husna rashin adalci, shi ya sa ruhinta ya gaza samun salama ya dawo duniya domin neman adalci. Musamman ma ko saboda waƙar nan da kuka ce tana yi kafin ta daki mutum." Da jin haka sai mai gari da sauran jama'a suka bushe da dariya. Mai gari ya ce, "Ai iya adalcin da za mu yi wa Husna kenan, ta zubarwa da baiwa Allah nan ciki ba so ɗaya ba so biyu ba, dole a kashe ta ai. Sannan in ma da gaske ita ce ta dawo, to na san maganinta." Washe garin ranar tun da sassafe mai gari ya sa aka je wani ƙauye aka ɗauko boka. Bayan boka ya gama jin duk bayanin mai gari sai ya yi dariya kana ya ce, "Wannan ai ƙaramin aiki ne, maza a nemo min ruwa a cikin ƙaton bokiti. Yanzu zan yi aiki a cikin ruwan na baku, duk wanda ya shafa ruwan nan a jikinsa, to fatalwar nan bata isa ta matsa inda yake ba, idan kuwa ta kuskura ta matsa gare ka, to za ta ƙone ƙurmus." Da jin haka mutane suka hau ihu da shewa, wasu na faɗi, "Yawwa boka, dama mun san kai kaɗai za ka iya yin maganinta." Bayan an nemo wa boka ruwa ya yi surƙulle a ciki, kana aka ƙuƙƙulle ruwan a cikin leda. Mutane suka hau layi domin karɓar ruwa, amma sai boka ya ce duk mai son ruwan nan sai ya ba da ₦500. Haka kuwa mutanen ƙauye suka ringa ba da kuɗi ana ba su wannan ruwa. Bayan an gama, boka ya yi wa mai gari albishir da cewa yau kwanan fatalwar nan ya ƙare, domin kuwa sai ta ƙone ƙurmus. Mai gari ya sallami boka ya tafi. Da yamma duk mutane suka shafa wannan ruwa cikin alfahari, suka ƙi guduwa gida bayan la'asar kamar yadda suka saba. Wasu har da izgili suke suna faɗin, "Yau dai fatalwar nan sai dai ta daki uwa domin mu mun ci maganinta." Sai dai kuma a daidai wannan lokaci fatalwa ta fara bayyana. A tunaninsu ruwan da boka ya ba su zai yi aiki, shi ya sa wanda ya fara ganinta ya tsaya bai gudu ba. Amma lokacin da ya ji tana ta zura masa bulala, tuni wannan tunani ya fita daga ransa, nan take ya arce da gudu. Cikin ƙanƙanin lokaci mutane suka fahimci wannan ruwa baya tasiri ga fatalwar nan. Tuni dai garin ya sake cika da guje-guje da kuma iface-ifacen mutane. Washe garin rana wasu fusatattun matasa suka je garin su boka domin jin ba'asi. Amma sai aka ce musu ai boka ya gudu birni tun daren jiya. Nan take mutane suka gane cewa ashe boka damfarar su ya yi. Kafin cikar sati 2, tuni garin Bare-bari ya fita hayyacinsa. Mutane na tsoron fitowa waje. Masu kasuwanci sun daina fita, masu zuwa gona sun daina. Tuni yunwa ta fara ziyartar mutane. Ganin idan aka ci gaba da zama a haka duk mutuwa za su yi wata rana, sai suka haɗu baki ɗayansu aka je wajen mai gari domin ya san matakin da zai ɗauka. A nan har wasu na faɗin idan ba a ɗau mataki ba to fa za su bar garin nan. Mai gari ya sa aka kira liman a wannan karan sai ya ba liman haƙuri yana mai faɗin, "Liman, tabbas zancenka akwai ƙamshin gaskiya, amma yanzu ta wace hanya kake ganin za mu ɓullo wa wannan fatalwa?" Liman ya ce masa baya da ilimin kiran aljanu, amma zai gayyato malaminsa daga wani gari. Haka kuwa aka yi. Mai gari ya ba da kuɗin mota aka je aka ɗauko wannan babban malamin mai suna Malam Abubakar. Lokacin da Malam Abubakar ya ji abin da mutanen ƙauye suka aikata na kashe Husna, sai ran shi ya yi matuƙar ɓaci. Nan take ya rufe liman da faɗa yana mai cewa, "Ta yaya kana gari za a aikata wannan ɗanyen aiki baka hana ba?" Liman ya ce wallahi ya hana, mai gari ne bai ɗauki shawararsa ba. Nan dai Malam Abubakar ya yi ta faɗa ga mai gari da sauran mutanen garin. Da har ya ce ma ba zai taimaka musu ba, amma kuma ganin suna ta ba shi haƙuri sai zuciyarsa ta yi sanyi. Nan take Malam Abubakar ya yi alwala ya yi raka'a biyu, kana ya ɗaga hannu yana karatu da sauti mai ƙarfi. Mutane suna tsaye suna kallo kamar walƙiya sai ganinta suka yi ta bayyana a kusa da Malam Abubakar.
Husna ce kamar yadda ta saba bayyana cikin fararen kaya, tana riƙe da bulalan nan ƙatuwa. Malam ya umarce ta ta zauna, ai kuwa babu gardama ta zauna. Da farko ya fara tambaya ita wace ce, don kuwa ya san wanda ya mutu baya dawowa. Nan take fatalwar ta fara da faɗin, "Sunana Ummi, ni musulma aljana ce. Na ga abin da mutanen ƙauyen nan suka aikata wa Husna, bayan kuma ba ita ta aikata wannan laifi ba. Don haka na yi rantsuwa idan har ba su gano wacce ta yi wannan asiri ga Bishira ba suka hukunta ta, sannan kuma suka nemi yafiya ga iyayen Bishira, to tabbas zan ci gaba da hukunta su ko da kuwa sun bar garin nan ne. Amma da zarar sun hukunta mai laifin shi kenan ba za su ƙara ganina a cikin garin nan ba." Fatalwar na faɗin haka tun kafin malam ya yi magana sai ta ɓace. Jin maganganun fatalwar ya sa hantar cikin mutane kaɗawa, nan take suka gane kuskurensu. Ashe da gaske ba Husna ba ce? To wace ce wannan? Mutane suka fara raɗa a tsakaninsu. Malam ya yi kira da babban murya cewa duk wanda ya san shi ne ya yi wannan asiri, to ya bayyana kansa. Amma sai suka yi shiru, babu wanda ya fito ya ce shi ne ya aikata. Wannan lamari shi ne ya harzuƙa Malam Abubakar, don haka ya yi sanarwa da babban murya cewa, "Na ba ku kwana 3, duk wanda ya san shi ya yi wannan abin ya fito. Idan kuma mutum bai bayyana nan da kwana 3 ba, to cikin nasa zai yi bindiga ya mutu." Wasu a cikin mutane tuni zarginsu ya faɗa kan Murja. Don haka nan take aka fito da ita tsakiyar fili. Wasu na faɗin a siffofin da Bishira ta bayar bayan Husna ita kaɗai ce abar zargi. Amma Murja da jin haka sai ta fashe da kuka tana nuna mutane cikin faɗin, "Yanzu duk irin soyayya da nake nuna wa Bishira ban tsira daga zargin ku ba. Ai kuwa idan zan iya yi wa Bishira wannan mummunar abu, to lallai mahaifiyarta ma za ta iya yi mata." Lokacin da Bishira ta ji haka ita ma sai ta fito fili ta rungume Murja tana faɗin, "Jama'a, wallahi ba ita ba ce. Bayan iyayena Murja ita ce mutumin da ya fi sona da ƙaunata a cikin wannan duniya. Ko kun manta har kyautar ɗiyarta ta bani, kun manta tarihin mu a ƙauyen nan ne?" Jin hakan sai jikin mutane ya yi sanyi. Wasu suka fara faɗin, "Murja ki yafe mana, lallai ba za ki iya aikata hakan ba." Haka dai aka watse. A yinin babu zancen da ake tattaunawa ƙauyen sai wannan. Wasu har sun fara dana sanin kashe Husna, suna faɗin lallai idan ta tabbata ba Husna ce ta aikata wannan abun ba mun ji kunya, kuma ba mu san ta yaya za mu roƙe ta gafara ba tunda ta mutu. Ita kuwa Bishira a daren kwana ta yi ba ta yi bacci ba sai kuka take tana ta tunanin maganganun fatalwa. Tana da na sanin ƙin sauraron Husna. Yanzu idan ya tabbata ba ita ta aikata ba ya zan yi ni Bishira? Ta sake fashewa da kuka. Ana kwana 2 da faruwar wannan lamari mutanen ƙauyen kowa ya baza kunnuwa kuma sun buɗe idanu domin ganin wanda cikinsa ya kumbura. A wannan lokacin har tsiya ake wa mutane masu timbi ana faɗin, "La, ku kalli cikin wane ya kumbura, anya ba shi ba ne?" ‘Yan gulma da sa'idinawa sun zagaye ƙauyen tas, wasu takanas suke shiga gidaje suna leƙen asiri, wai ko za a ga wanda cikinsa ya kumbura. Amma shiru ba a samu ba. A rana ta uku, ranar da Malam Abubakar ya ce idan wanda ya aikata bai bayyana ba cikinsa zai fashe, mutane gaba ɗaya aka bayyana a ƙofar mai gari. Malam ya fito ya zauna, amma sai mutane suka ce masa babu fa wanda cikinsa ya kumbura a cikin garin nan. Malam Abubakar ya yi murmushi kana ya ce kar ku damu, tabbas akwai, ba ku dai gan shi ba ne. Amma kafin rana ta faɗi kowaye ne zai bayyana a nan, in ba haka ba kuma zai mutu. Nan fa mutane suka fara zaman jira, wasu wuni guda suka yi cir ko gida ba su je ba domin kar a yi babu su. Da yammaci ne wani matashi ya tashi yana faɗin, "Jama'a, ina ga fa malamin nan ƙarya ce kawai da barazana ya yi domin ya tsorata wanda ya aikata wannan lamari, tun daga shi kowa a garin nan ya bayyana amma kuma babu wanda cikinsa ya kumbura." Da jin haka wasu suka mara masa baya, tuni suka fara yi wa malam rashin kunya suna masa ihu haɗe da kiran shi da malamin ƙarya. Mai gari kuwa yana kallonsa amma ya ƙi tsawatar musu, don shi ma tunanin shi kala ɗaya da nasu. Ana cikin haka kwatsam sai gani suka yi an shigo filin ɗauke da Murja cikinta ya kumbura fam tamkar mai ciki. Alhalin kuma kowa ya san ba ta da ciki. Mahaifiyar Murja da sauran ahalinta sai kuka suke.
Ta ƙarasa gaban Malam Abubakar tana faɗin, "Malam, ka taimaka kar cikin yarinyar nan ya fashe, wallahi ni ma ban san ita ta aikata abin nan ba sai daga baya." Da jin haka sai aka shiga kallo-kallo tsakanin malam da kuma mutanen ƙauyen. Yanzun nan suka gama yi masa rashin kunya, amma sai gashi gaskiya ta bayyana tun kan aje ko'ina. Malam ya ce, "Ku bar sunkuyar da kanku, na yi muku uzuri saboda ku mutanen ƙauye ne. Ɗai-ɗai ne a cikinku suke da hankali da natsuwar ganewa. Da yawan ku jahilci ya yi muku yawa, babu arabi babu boko." Jin haka duk sai kunya ta ƙara kama su. Malam ya dawo ga mahaifiyar Murja, nan take ta fara bashi labari da cewa, tun bayan lokacin da aka yi maganan nan Murja ta dawo gida ta same ni a ɗaki ta gaya min cewa duk zubar da cikin Bishira da ake yi ita take aikatawa ba wani ba. Don haka take jin tsoron kar cikinta ya kumbura ta ji kunya a cikin ƙauye, shi yasa ta ce kawai mu gudu daga garin. Na kaɗu matuƙa da na ji cewa ita ce take aikata wannan mugun abu domin ban santa da wannan halin ba. Amma kuma sai na aminta da zancenta domin ni ma kar na ji kunya. Muka gudu zuwa ƙauyen Kaɗanya wajen 'yar uwata. Sai dai a lokacin da muka je sai cikin Murja ya fara kumbura. Mun yi magani amma a banza. Yau da na ga cikin nata na neman fashewa sai na yanke shawarar dawowa da ita, don Allah malam ka yafe mata. Malam ya dubi Murja da duk ta koma abin tausayi sai hawaye take. Ya girgiza kai kana ya ɗan yi addu'a sannan ya ce, "Babu komai, cikin nata zai daina kumbura, amma sai zuwa gobe zai gama sacewa." Mahaifiyar Murja ta yi ta godiya, mutane kuwa tuni suka fusata. Yanzu dama Murja ce ta aikata wannan mugun abin, kai amma Allah wadaran halinki Murja. Kowa dai da abin da yake faɗa, wasu har sun nufi wajen Murja, amma malam ya dakatar da su, domin idan aka bar su suna iya kashe ta a wajen. Murja ta fara magana cikin kuka tana faɗin, "Eh, ko me za ku faɗa ku faɗa, ni na san tawa ta ƙare, dole zan mutu, don haka babu batun ɓoye-ɓoye. Wallahi ni ban taɓa son Bishira ba, duk soyayyar da nake nuna mata ta munafici ce kawai da ɓadda kama. Ta yaya za ta aure min miji kuma ta yi tunanin zan bar ta ta tara yara? Shi ya sa na je wajen boka ya bani asirin da duk lokacin da Bishira ta ɗauka ciki, idan ya yi wata 3 ni nake aika aljanu su je su zubar da shi." Da jin haka mutane suka kama sallallami suna tafa hannuwa, kowa a wajen ya cika da matuƙar mamaki. Malam ya ce, "Gaskiya Murja halinki bai yi ba, yanzu hakan da kika aikata riban me kika samu?" Ta yi shiru tana mazurai, mutane kuwa sai huci suke suna kallonta. Malam ya san abin da ke zuciyarsu, don haka ya roƙe su afuwa kar su taɓa Murja, zai yi bincike don gano hukuncin da ya dace da ita. Saboda ganin girman malam mutane suka amince ba su taɓa Murja ba, taro ya watse. Bishira kuwa har su ma sai da ta yi lokacin da labari ya riske ta. Ta je gaban Murja tana kuka. "Yanzu dama ke ce amma kika saka muka ɗora laifi akan Husna baiwar Allah." Murja ta yi dariya tana faɗin, "Eh ni ce Bishira, na tsane ki, da abin da nake kuma dan na kau da zargi a kaina ne. Shi ya sa ma da kaina na kai ki wajen malami yadda ba za ki kawo a kanki ni nake aikata miki hakan ba." Bishira ba ta sake cewa komai ba sai kuka da take yi. Washe gari tun da safe mutanen ƙauyen suka cika ƙofar gidan su Murja. Ba ɓata lokaci wasu suka shiga cikin gidan suka kamo ta. Aka ja ta har zuwa bakin gari aka gina rami aka saka ta. Tamkar yadda aka yi wa Husna ita ma haka suka jefe ta suna faɗin, "Tsinanniya, wallahi ba za mu bar ki a raye ba, mugun iri ce ke." Ashe ba tare da izinin mai gari da Malam Abubakar suka aikata hakan ba, kawai ransu ne ya matuƙar ɓaci. Lokacin da Malam ya dawo ya ga abin da suka aikata sai ya girgiza kai kana ya musu nasiha. Ya san cewa ba za su taɓa canza wannan hali nasu na jahilci ba. Daga wannan rana ba a sake ganin fatalwa Husna ba. Mutanen ƙauyen kuwa ciki har da Bishira suka je neman yafiya ga iyayen Husna da kuma mijinta. Har da kuɗaɗe suka haɗa suka bada a matsayin diyya. Tabbas a cikin lamarin nan sun ɗauki darussa masu girma. Na farko, gaggawa da saurin yanke hukunci ba tare da ƙwaƙƙwaran shaida ba. Na biyu, ɓadda kaman Murja. Ashe maƙiyinka na iya gwada maka soyayya domin ka yadda da shi. Lallai gane maƙiyi akwai wahala. Na uku, rashin galihu.
Ashe rashin wani jigo ko kuma wanda zai tsaya maka na iya sawa a zalunce ka kuma a kasa yi maka adalci kamar yadda suka yi wa Husna. Ba don aljanar da ta bayyana ba, da shi kenan sun zalunce ta cikin rashin adalci. A taƙaice dai a nan labarin Bishir da Husna ya zo ƙarshe. Shin wane darasi kuka ɗauka a cikin wannan labari? Ku bayyana mana a comment section. Ku ci gaba da yin subscribe a channel ɗinmu domin ba mu ƙwarin gwiwa, ku yi comment, like da kuma share. Na gode da kasancewarku tare da mu. A yanzu dai nake cewa bisalam, sai mun haɗu a labari na gaba.